Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun dawo darussa na Nahawul Wadih, muna darasi na 17, juzu'i na biyu, inda kai tsaye za mu fara da al'af'alul kamsa wa i'rabuha. Af'al da ake ce musu af'alul kamsa tare da kuma yin li'irabin su. Wanda abin da ake cewa af'alul kamsa shine fi'ili mudari'i, dukkan fi'ili mudari'in da ya haɗu da alif na biyuntawa ko ya haɗu da wawul jama'a ko kuma ya ta abokiyar magana. Sannan yana yin rufa'a da tabbatar nuni, yana yin jazama da nasaba, ɗauri da wasali sama da hazafin nuni, wanda mun ji darasin sa insha Allah za mu gani. Al'amilani yashtaghilani, ma'aikata biyu sun shagaltu su su biyun. Al'amilani lan yashtagila, ma'aikata biyu ba su shagaltu ba. Kaga duka zancen akan mutum biyu yake kuma duka nau'in iri ɗaya ne, amma jumla ta farko, lamba na ɗaya in ka duba jumla ta farko, kowane amilani da yashtagilani suna ɗaukan nuni a ƙarshe, amma nan da wani harafi ya zo na lan, sai ya zama lan yashtagila, ba a ce ba lan yashtagilani, yashtagilani ne, amma hazafin nuni shine alaman nasaba. To haka nan ne ayyukan nasu suna da ɗan buƙatar nazari. Sai mu je jumla ta gaba wanda mun ji ka'ida za mu ƙara bayani. Antuma tashtaghilani, ku ku biyun kuna shagaltuwa. In an ce shagaltuwa, imma nau'i na aiki ko kuma wata shagala ta daban. Antuma lan tashtagila, ku ku biyun ba kwa yin shagalta, ma'ana ba kwa shagaltuwa. Antuma lam tashtagila, in muka duba lan tashtagila a nan ya zo da nasaba, alamar nasaba shi shine hazafin nuni. Antuma lam tashtagila, tashtagila na biyu kuma nan ya zo da sukuni, ɗauri kenan. To alamar ɗauri shine hazafin nuni. Na farko kuma rufa'a ne, alamar rafa'a shi subutin nun. Al'ummalu yashtagiluna, ummalu jam'i ne na ma'aikata, yashtagiluna fi'ili ne mudari'i marfu, alamar rufa'a shi kuma subutun nun saboda af'al ne na kamsa, saboda fi'ili mudari'i ne ya haɗu da waw. Al'ummalu lan yashtagilu, kaga nan kuma ma'aikata da yawan nan lan yashtagilu ba su shagalta ba ko kuma ba su shagalta ba. Kaga nan ya zo da lan wanda yake sa nasaba. To yashtagilu kaga fi'ili ne mudari'i mansub, alamar nasabar shi ina take? Tun daga waw ga alif na almufaraka, sai ka ce alamar nasabar shi ita ce hazafin nuni. Kaga a farko da babu lan ya zama yashtagiluna. Al'ummalu lam yashtagilu, al'ummalu nan kuma ya zo a siga ta ɗauri, lam harafin jazma ya zo, yashtagilu sai ya zama fi'il mudari'un majzum wa alamatu jazmihi hasfin nun li'annahu min af'alil kamsa. Jumla ta gaba, antum damiri ne na mutum da yawa, ku tashtagiluna, ku mutum da yawa kenan, tashtagiluna kuna shagaltuwa. Antum lan tashtagilu, ku da yawa ba ku shagaltu ba. Antum lam tashtagilu, irin misalin farko dai, lan tashtagiluna a nan ga subutun nun rufa'a. Lan tashtagilu alamar nasaba hazafin nun. Lam tashtagilu alamar ɗauri wanda dalilin lam ya zo shine kuma hazafin nuni, shine alamar ɗauri ana. Anti tashtagilina, ke damiri ne na mace, ke kina shagaltuwa kenan, alamar shine subutun nun tunda mun fahimci na baya. Anti lan tashtagili, nan kuma lan ya zo kenan, tashtagili saɓanin na farko da ya zama subutun nun shine alamar rafa'a, tashtagili kuma hazafin nun, shi ma tashtagilina ne sai aka yi hazafin nun saboda lan ya zo. To wannan hazafi na nuni shine alama ta nasaba na wannan fi'ilin mudari'i na tashtagili. Anti lam tashtagili, lam tashtagili mun ga harafin jazama ne, abin da ya zo bayan shi yana jazama. To tashtagili sai ya zama fi'ili ne mudari'i wanda yake majzum, alamar jazama shi kuma ita ce hazafin nuni saboda af'alul kamsa ne. Sai mu je bahasi. Unzur ila al-amsilati fi al-aqsami thalathati, ka duba misalai na kaso uku da ya gabata, al-mutaqaddima na farko da ya gabata, misalin mu gashi nan ɗaya, biyu, uku, zai mana bayani akai. Tajidil fi'il al-mudari'a, zaka samu fi'ili mudari yaqa'u fi kulli qismin minha ala kamsi halatin, a kowane ɓangare zaka samu ya zo kashi kusan biyar. Ka gani in ka duba ya zo da kaza da kaza da kaza dai, wanda in ka duba kar mu tsawaita.
Fa huwa fil halati al-ula muttasilun bil alif. Kaga a hala ta farko, kasantuwar shi ta farko ya kasance da alif wanda mi tadullu ala ithnaini ghaibaini, mutum biyu wanda suke kuma wanda ba sa nan. Al'amilani yashtagilani, wannan shine abin da yake nihi. Wasu ma'aikata biyu sun shagaltu, kaga mutum biyu ne kuma ba sa nan. Wa fil halati thaniya muttasilun bil alif, a hali na biyu kuma ta haɗu da alif, tadullu ala ithnaini mukatabaini, tana nuni akan mutum biyu wanda suke yin magana. Shine antuma tashtagilani, shine mutum biyu, ala ithnaini mukatabaini, antuma tashtagilani, ku biyun kuna shagaltuwa kenan, kamar da wasu ne kake. Mukhatabaini, abokan yin magana. Wa fil halati thalitha, a hali na uku kuma muttasilun bil waw, ya haɗu da waw, tadullu ala jama'atil ghaibin, tana nuni akan mutane da yawa wanda ba sa nan. Wa fi halati rabi'a, a hali na huɗu kuma muttasilun bil waw, tadullu ala jama'atil muqatibin, tana nuni akan mutum da yawa, yashtagiluna, mutum da yawa abokan yin magana. Wa fil halatil kamisa muttasil, a hali na biyar kuma fi'ili mudari ya haɗu biya tadullu da wata ya da tadullu ala al mukhataba, wanda take nuni akan abokiyar zance mace wanda ake magana da ita, anti tashtagilina, anti lan tashtagili, anti lam tashtagili. Wa min ajli dhalika, saboda haka tusamma al af'al al mudari'ata, ake cewa wannan af'ali na mudari'i fi halati sabiqa, a wannan hali biyar da suka gabata da makamantansu, bil af'al al kamsa, tusamma ake ce mata af'al al kamsa. Ta'ammal, ka lura, hadhihi al af'al al kamsa, wannan fi'ilai guda biyar, fil aqsami thalasa, cikin kaso guda uku, tajiduha fil qism al awwal marfu'a, a kaso na farko zaka same ta tana ɗauke da damma, ita ce rafa'a, li'annaha lam yasbiq biha nasibun aw jazim, saboda babu wani harafi da ya riga ta nasaba ko kuma na ɗauri. Wa fil qismi thani, a kaso na biyu, mansubatan, sai ka samu an kaddara mata yin wasali sama wanda hazafi ne ake, li'annaha masbuqa bi adati nasbin, saboda an riga ta da wani harafi na nasaba wanda in ya zo abin da ya zo bayan shi yana yin nasaba, shine lan, kamar yadda aka gani. Wa fil qismi thalis majzuma, a kaso na uku kuma zaka same ta ta ɗauki ɗauri, li'annaha masbuqa bi adati jazmin, saboda ita an riga ta da wani harafi wanda in ya zo abin da ya zo bayan shi yana kasancewa mai ɗauri, shine lam kenan kamar yadda muka gani. Walakin, sai dai, ma alamatin rafa'i wan nasbi wal jazmi huna, ina alamomin rafa'a da nasaba da jazama huna, kamar yana duba kamar wanda bai gane ba yana so ya ƙara mana bayani. Innana idza ta'ammalna al-af'al allati ma'ana, cewa mu yayin da muka lura da fi'ilan da suke tare da mu a nan, lam najid athran lidamma aw al-fataha aw sukun, ba za mu samu athar wani gurbi ba, ma'ana ba za mu ga jazama a zahiri ba ko damma da sauransu, ba za mu ganta ba, babu gurbinta inda za mu ce ga ta nan. Walakin na, sai dai mu fi halatin rafa'i, cikin wajen inda aka yi rafa'a, najidu fi akhiriha, za mu samu a ƙarshen wannan inda aka ce ya ɗauki rafa'a, nunan thabitatan da'ima, za mu samu wata nuni wanda thabita ce da'iman, kowane lokaci za mu ga tana gurin. Kama fi amsilatil qismil awwal, kamar a cikin misali na farko. Wa najidu hadhihi nun, wannan nuni kuma yashtagilu na ɗin nan mahzufa fi halatin nasab wal jazm, za ka ga an mata an hazaf ɗinta, an goge ta fi halatin nasabi, a wajen yin nasaba da kuma wajen yin ɗauri, kama fil amsilatil qismaini, kama cikin misali kaso na biyu na al'akhirai na ƙarshe. Fala budda idan, to fa ba makawa, an yakuna thubutun nuni, ya kasance subuti na nuni, na'iban anid damma, shine wanda yake maye gurbin damma, fi halatin rafa'i, a wajen yin rufa'a, wa hazafiha na'iban, da kuma goge ta a maimakon madadi, anil fataha, akan yin fataha, wasukuni fi halatin nasab wal jazm, wajen yin nasaba da ɗauri. Sai mu ɗauki ƙa'ida. Ƙa'idan mu a wannan darasi ta ce al af'alul kamsati, af'alul kamsa ɗin nan da ake waɗi, hiya, ita ce, kullu mudari'in, dukkan fi'ili mudari'i, ittasalat bihi alif sinain, in alif na biyun tawa ya haɗu da shi, awwawul jama'a, ko wauna da ke nuni mutane da yawa suke abin nan, aw ya Aw ya'ul mukataba, ko kuma ya ta abokiyar magana, anti tashtagilina, kamar yadda muka gani. Ƙa'ida ta biyu ta ce al-af'alul kamsa, fi'illai da ake ce musu af'alul kamsa, fi'ili mudari'i da ya haɗu da alif ko waw ko ya ta mukhataba, turfa, ana yi musu rufa'a bi subutin nuni, yayin da nuni ta tabbata a ƙarshen kalmar nan. Wa tunsab, kuma ana mata wasali sama. Wa tujzam, kuma ana mata ɗauri, sukuni kenan, bi hazfiha, ai da hazafi na ha, ita nuni kenan, adamiri yaudu ala annun kenan. Ana ɗauri da nasaba tare da goge ta, ana damma tare da tabbatar ta ita wannan nuni ta ƙarshe. In muka ɗau tamrini guda, za mu ce tamrini na farko ya ce mana udhkuril af'alil kamsata fi ma ya'ti. Gwada mana in ka fahimta, ambata mana ina af'alil kamsa abin da zai zo, fi ma ya'ti, cikin abin da zai zo. Wa bayyin alamati i'rabiha, ka bayyana mana ina alamomi na i'rabi. Nan yana so ne ya gwada an mun fahimta. Antum taquluna ma la taf'alun, ku kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. A baya mun ga antum taquluna, mun gani subutun nun, ma la taf'aluna mun ga subutun nun, su ne alamomin da yake so. A gurguje mu ɗauka iktalafa sharikani walam yattafiqa, abokai biyu sun samu saɓani, walam yattafiqa, ba su yi samu ittifaki ba, ba su samu daidaito ba. Kaga nan sharikani, subutun nuni shine alamar rafa'a, lam kuma yattafiqa majzum ne, alama jazmin shi hazafin nun saboda zuwan lam. Lam nara, nara fi'ili ne mudari'i majzum tunda lam ya riga shi, amma hazafin an yi shi ne akan wani harafi na illa da aka goge. Lam nara lususa, ba ma ganin barayi, wahum yasriquna, alhali kuma su ga suna sata suke. Yasriquna kuma kaga nan fi'ili ne mudari'i marfu'i, alamar rafa shi subutun nun a ƙarshe. Lamba ta huɗu, ayyi amalin tu'alijihi tuhsinihi, duk aikin da kike yin shi da kyakkyawan yi. Tu'aliji, an ce mu'alaja kamar ana ta kai kawo cikin wannan aikin, ana ƙoƙarin kyautata shi, to kuma ya ce za a kyautata shi kwa. Lam yashtagil amilani hatta yastariha, ma'aikata biyu ba su shagaltu ba suka yi aikin a zo a gani, kenan ba su ba da himma wajen yin aiki ba, hatta yastariha, balle har su je su huta, ba su ma yi aikin wahalar ba balle su nemi hutu. Hatta shi ma harafi ne na nasaba. Yastariha fi'ili ne mudari'i wanda yake mansub, alamar nasaba shi shine hazafi na yastarihani. Nan mun ga da farko al'amilani. Anti talbisina ma takhitina, ke kina sanyawa, ma'ana kina tufatuwa da abin da kike ɗinkawa. Na bakwai, in ta'malu tu'jaru, in har kuka yi aiki to za a biya ku. Lam yasqil fallahuna al-arda, manoma ba su shayar da ƙasa ba, walam yahrusuha, kuma ba su noma ta ba, ba su shayar da ita ba, ba su noma ta ba. To sai mu tsaya a nan, mai son duba sauran tamrinat sai duba gaba. Nan zai zame mana ƙarshen darasin kenan, sai mun haɗu a darasi na gaba, duk da wannan yayi tsawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.